Yanzu ba wani abu na ce ba, cewa ne gwamnati wadda ta san abin da ake ciki su fito su faɗa. Kuma wannan shawarar da an yadda na kai ma gwamnati wannan shawara a sirri, in ma ba za su yi ba shikenan. Da an yadda zuwa zan gaya musu su fito su gaya mutane gaskiya ga abin da ake ciki. An san ga ba za su iya ba, su za su ɗauki nauyin. Amma ni na faɗa, to kuma na zo na faɗa an ce ban kyauta ba.
Babban abin da 'yan ƙasa yanzu ke kallo shine, wai me yasa sai yanzu kai wannan magana?
Saboda wancan lokacin, duk lokacin da muke abin nan, igiyar zato ce ko kuma kyakkyawan zato ake masa. Idan za a zagi Buhari sau 850,000 ne ake zagi, na fi kowa tsakalkalewa. Duk wanda ya gwamnatin Buhari na fi shi ba da gudunmawa, har shi Buhari na fi shi ba da gudunmawa.
Wanda kake batu, shawarorin da ka kai ne ba a karɓa, ko baka ma samu hanyar kai shawarar ba?
Ai a gwamnatin Buhari ba ma wanda ya saurare kama bari ka bai shawara. Ministocin da ka naɗa, duk wanda ka zauna da shi ka fara magana da shi zai ce shi ba dan siyasa ba ne. Bare kuma su ne aka su kuma makusantan shi, wanda in dai ba kuɗi za ka ba su ba to ba su yi magana da kai ba. Kullum in zagi ne mu za a zaga.
Shi shugaban ƙasar baka iya samun ganin shi ne a wancan lokacin?
Wa yake iya ganin shugaban ƙasa? Ai ba ma ni kaɗai ba ne ai.
To amma da ƙasa gani ake kai makusancin sa.
Shi yasa na fito ne magana. Yanzu duk wanda yake tsammanin da gwamnatin Buhari an taimake ni ko an mun wani abu ko kuma na ba da shawara ko kuma da ni ake yi, yanzu ya tabbatar ba da ni ake ba, sai dai kuma yankin Allah zai yi.
To amma a wancan lokaci me yasa, tunda kai ka saba aika sakonka a wakance, kamar tsoro ka ji a wancan lokaci ka ƙi ka yi wata waƙa mai salon hannunka mai sanda?
Yanzu waƙa na zo na yi? Ai ba waƙa na zo na yi ba. Cewa ne jama'a mai aikata hukuma, NSA, ministan tsaro, ministan education, ministan agric, ministan mai, ministan kuɗi, su fito su yi al'umma bayani. Kasan nan a jagwalgwala take, Buhari ya jagwalgwala ta. Ba wani parastatal wanda yake motsi sai wanda aka motsa. Cewa ne wannan shawara nake bayarwa, su fito su faɗi gaskiya. Lokacin da mun karɓi gwamnati a hannun Goodluck, mun fito, wannan mutane sun fito da gwamnatin da mu masu faɗa, mun ce gwamnatin nan mai aka ce ƙasar nan a kashe take, ƙasar nan mushe ce. Don me yanzu ba za faɗa ba? A ƙarshe ranar da aka cire min, ranar da aka ce an cire min 'yan sandana, ran da aka ƙona min gidana, aka ƙona min ofis, aka ƙona min motoci, ake neman iyali na a kashe, ake nema na a kashe ni. Washe gari ai cire min 'yan sanda. Me na masa? An ce 'yan sanda sun yi laifi, ni ne laifi? Laifi na kawo Buhari ya zama shugaban ƙasa, shi kuma ya zama IG. Duk dukan duniya da zagin duniya na ɗauka a gwamnatin Buhari. Me aka mun? Duk wanda ya ban wani abu ya ce bai ba ya ɓoye, Allah ya tsakanin da shi, in dai a gwamnatin Buhari ne.
To ita ma wannan gwamnatin kai ka tallata ta, kai waƙoƙi a daidai lokacin da ake tsaka mai wuya na harkokin yaƙin neman zaɓe har ta zo ta wuce. Ga halin kuma da talakan Najeriya ke ciki, wataƙila yana nema ya ninka na wancan.
Magana Abin da ake tsammani ya yi a lokaci ɗaya ba zai yiwu ba. Maganar subsidy, Buhari ne ya cire, ba Tinubu ba. Tinubu kawai ya zo ya ce no more subsidy. Don me zai ce no more subsidy? Sai ya ce Buhari ya cire subsidy, kaga shi ya fita. Amma bai yi haka ba, aka zo aka ɗora akan haka. Duk bala'in duniyar nan an yi. Ai laifin anan abin da ake magana, abin da na ga an fara kama hanya, ina ta ba da shawara akan a zo a faɗi gaskiya, a zo a gaya ma duniya gaskiya abin da ƙasa ke ciki. An zo an ki faɗa. To kaga wannan gwamnatin ma mun kama hanya irin wancan kenan. In ba za a faɗi gaskiya ba, kaga ni kuma nan talaka, duk talaka da abin da zai cewa aka yi, duk abin da Buhari ni ja mu talaka, tunda ni nake zuga shi ina ce mai kaza, ina mai kaza. Yanzu ma to me aka tabare kuma Tinubu? Duk wanda ya talla Tinubu, ba wanda ya talla Tinubu sai da na fara.
To yanzu in ta ƙi jifa wannan ɗin, duk da ita ta san me ta gani.
Ai yanzu na fara ma ta ƙi ji. Na ce ga shawara zan zo in kawo, a yadda ma in kawo. Ai da ba za ka ji wannan ba, da amma ba za a yi ba sai dai a rufe. To tunda ba yanzu ina da shawarar da na ce idan na je na kai mu shugaban kasa, duk wanda ma baya ƙauna ta ya gode mun, sai kuma an gode wa shugaban kasan in ya ɗau shawarar. Idan ma bai ɗauka ba, na dai baya. Amma ni na yi iya bakin kukan abin da zan yi.
Kana nufin yanzu shi ma wannan an kakkare ka da shi?
An fara kakkarewa dai, an fara kakkarewa ko kuma an kakkare. Tunda me aka ce, an ce me aka ce, an yi ministoci, an fara masu ba da shawara aka ce ni kuma me aka ce bani a ciki. Ka san ko duk wanda ya raba mukami a gwamnatin Tinubu ko gwamnatin Buhari, ya kamata mu za mu bashi. Kowa ya za a ba minista. In ma ba mu za in ma ba mu ba, to ya kamata a ce mun san duk wanda za a ba kafin a bashi, saboda mu ne sabiyu a walunan wannan gwamnatin.
Yanzu kuma kana nufin a labari kake ji?
Mu ne Mu ne a bayan liman.
kake gani?
A'a, yanda ma na zo ne magana, kai maka san labari nake gani, saboda mutane na tara ne magana da su wanda suna ta kunkune, suna cewa ana ta abubuwa, ina zuwa Abuja ina dawowa, ban ce musu komai ba. Kawai na zo na gaya musu gaskiya, na ce abin nan fa shiru ne kamar da kuke gani. In na je Abuja na kama gida ina laɓewa a can.